Labaran duniya, mai karantawa Hauwa'u Auwal. Ga kanun labaran. Tashin hankali yayin da 'yan ta'adda suka tare matafiya a jihar Zamfara. APC ta daƙile mutanen Fubara a shirin zaɓen shekarar 2027. Magidanci ya musanta bayanin sojoji kan kuskuren jefa bam a jihar Neja. Idan labarin ya tsallaka ƙetare, Firaministan Indiya ya nemi 'yan ƙasa su taƙaita tafiye-tafiye saboda tsanantar rikicin Iran. A ɓangaren wasanni, Manchester United na musanta shirin sakin Diallo. Wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne da ke gudanar da ayyukansu a yankin Ɗansadau na jihar Zamfara sun yi wa matafiya kwanton ɓauna a kan hanyar Magami zuwa Ɗansadau. 'Yan ta'addan sun kashe mutanen da ba a tantance adadinsu ba tare da yin garkuwa da wasu da dama. Wani mazaunin yankin ya shaidawa manema labarai cewa lamarin ya faru ne a ranar Lahadi, 10 ga watan Afrilun shekarar 2027. Ya ce lamarin ya auku ne tsakanin ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma, lokacin da maharan suka buɗe wa motocin da ke kan hanyar wuta. A cewarsa, zuwa yanzu an gano gawarwaki 10 da 'yan ta'addan suka kashe yayin harin da suka kai a kan hanyar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, Yazid Abubakar, ya ce yana da masaniya game da harin. Sai dai ya bayyana cewa har yanzu ana ci gaba da tabbatar da adadin mutanen da suka mutu ko suka ji rauni. Kwamitin tantance 'yan takara na jam'iyyar APC ya hana tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Rivers Victor Okum takara. Baya ga Jumbo, kwamitin ya hana wasu masu neman takara 64 shiga zaɓen fidda gwani na majalisar dokokin jihar domin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. An bayyana cewa yawancin 'yan takarar da aka hana shiga gasar manyan magoya bayan gwamnan jihar Rivers. Rahotanni sun nuna cewa an hana 'yan takarar ne saboda sun gaza cika sharuɗɗan da ake buƙata. Sai dai kwamitin ya amince da 'yan takara 33 masu biyayya ga ministan babban birnin tarayya, Nyesom Wike, kuma yawancinsu mambobin majalisar dokokin jihar Rivers ne masu ci. Kwamitin ya ce ya tantance takardun waɗanda aka amince da su cikin nasara kuma sun cika ƙa'idojin shiga zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Wani mutum mai suna Victor Solomon mai shekaru 50 ya bayyana cewa ya rasa 'ya'yansa uku sakamakon harin bama-bamai da sojoji suka kai. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya auku ne a ƙauyen Guraɗani da ke kusa da Kusasu a ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Ana zargin aƙalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin saman da aka kai ƙauyen da ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Mazauna yankin sun ce lamarin ya faru ne da safiyar Lahadi yayin da jiragen yaƙi ke bin diddigin wasu 'yan bindiga da ke kan babura a yankin. Idan labarin ya tsallaka ƙetare, Firaministan Indiya Narendra Modi ya yi kira ga Indiyawa da su farfaɗo da tsarin yin aiki daga gida, sannan su rage siyan zinare su kuma taƙaita tafiye-tafiye zuwa ƙasashe don magance tsadar makamashi saboda rikicin Gabas ta Tsakiya. Modi ya ce matakan za su rage yawan man da Indiya ke amfani da. Masu sharhi sun bayyana kiran da Modi ya yi a wani taro da aka yi a Hyderabad da ke kudancin ƙasar a matsayin mafi tsanani zuwa yanzu. Modi ya shawarci mutane da su riƙa amfani da motocin gwamnati tare da kira ga manoma da su rage amfani da taki. A ɓangaren wasanni, Manchester United ta yi watsi da maganganun da ake yi cewa za a bar ɗan wasanta na gaba na gefe Amad Diallo. Ƙarshen labaran duniyan kenan, a madadin shugaban gidan talabijin Haruna Mustapha Khalifa, sai ni da na gabatar Hauwa'u Auwal nake cewa mu huta lafiya.